San ka nima mai daraja annabi ma'aiki. Ya bashirun naziru Rasulallahi, su nake ka zamto gatana. Ina san ka nima mai daraja annabi ma'aiki. Ya bashirun naziru Rasulallahi, so nake ka zamto gatana. Ni da faɗi sai na sa Allah masani na komai, sannan na roƙi ma'aiki wanda shi ka baiwa komai. Don haka ina roƙon Allah masani na komai, so nake ka ban iko zan waƙe wanda shi kaɗai ne gatana. Baituka na shirya maka ya sayyadul afu gani, ka yadda in taho in karanta ma annabi ka so ni. Na fake da kai manzon Allah ka karɓe ni gani, so nake ka yarda da ni, na dawwama ina yaban ka ma'aikina. Bara na zo na gaida Ƙuraishi ya bizi a cin nabi, sayyada Karima Mahfuza nurin nabi. Fadima nake son na bayyana ruhin nabi, so nake ki yarda na soki na dogara gare ki, ke ce gatana, ke ce gatana. Dole ne na sawo ku sahabbai ‘yan uwan ma'aiki, tunda kun tsaya da jikinku da dukiyarku ga ma'aiki. Kun raba da komai kuka sama saboda son ma'aiki. Rabana ya ƙara kusanta ku da wanda shi kaɗai ne gatana, shi kaɗai ne gatana. Shugaban masoya Ababakar ɗan uwan ma'aiki, gaida kai nake yi Usmanu sirikin ma'aiki. Na sako ka san yadda Umar mai ƙarfi da kirki, jinjina nake yi sayyidina Aliyu Aliya sun gatana, Aliya sun gatana. Gaida kai nake yi tsani na zuwa ga khairul khalqi, gaibul magamgam attijani ɗan gidan ma'aiki. Sai na saka gausul a azamu jilanin ma'aiki, na kira ka na kuma gaishe ka, nasabar kai ta ce a jikina. Na fake gare ka abin nema na kaula gani, tunda kai ka san manzan Allah ina son ka gani. Ni dai so nake ka amince min hidimar ka gani, Shehu dan isar manzan Allah so nake ka zamto gatana. Na sako ka Shehul Harazimi masoyin.
Allah, kai nake ta kallo a gabana. Ubangiji, ina roƙonka ka yassaran yabon ma'aiki, na san ban da halayen da za ka duba na kirki. Ni dai na taho na kama kafa da annabi ma'aiki, na san za ka karɓan da matsayinsa wanda shi kaɗai ne gatana, shi kaɗai ne gatana, shi kaɗai ne gatana. Annabi Rasulul Malahimi, na taho gare ka, wallahi babu wanda a yau zan yi wa baituka kamar ka. Don dai kai kaɗai za a yi wa yabo a samu arzikinka. Ya bahar na daman zan Allah, ina son ka zamto gata na. Ina son ka annabi mai asali cikamakin ma'aika, ni dai ban da komai ni wallahi sai dai fasanka. Da son ka ni nake tunƙaho, gani nan ina yabanka. Abin dogaro na annabi, kai nake so ka zamto gatana. Rabbana, ina roƙonka ka bani sirrin ma'aiki. Rabbana, ina roƙonka ka bani ƙaunar ma'aiki. Rabbana, ka duban dan soyayyarka da ma'aiki. Ubangiji, ka dafa min na dogara gare shi annabi gatana. Annabi gatana. Annabi gatana. Bara na dakata na yi maka baiti annabi ma'aiki, dan dai Mustapha kai ka fi kowa, annabi sadauki. Kuma kai ka samu cikakkiyar daraja ma'aiki. Ya shafi ulmushaffai annabi, kai nake ta so ka zamto gatana. Baharin na da karimu saja Muhammadu gani, shugaba ina son ka amince hidimar ka gani. Nurin ala nurin ya san Muhammadu ka so ni, wallahi annabi kuma na baka raina ka zamto gatana. Annabi ma'aiki mai asali, na dogara gare ka. Allah, ina nema wanda shi ka bai wa taska. Annabi kalamin can soyayya da ambatanka. Ka yadda duk irin halin da na zance kaina ka zamto gatana, ka zamto gatana, ka zamto gatana. San ka shi kaɗai Allah ke nema ga duk halitta. Annabi Muhammad kai kafi dukkan abin halitta. Annabi Muhammad kai kafi dukkan abin halitta. Waye wanda Allah ke ƙauna dukkan halitta? Na san kai kaɗai ne wanda Ubangiji ya baiwa komai gatana.